Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwancina na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Washegari ma again da safe kasa tashi ne saboda ya mun raga-raga jiya. Shi ya mun komai da komai, ina jin brush kawai ne da kaina. Saboda duk ƙaƙale-ƙaƙale na Ayan ubangidana ne. Kamar zai cire maƙoshi, ni ko na ce ya bani na yi. Har shafa mai tare da sa kaya shi ya mun, muka yi sallar asuba da azkar. Ya ƙara gyara bedroom ɗin sannan muka koma bacci. Saboda bala'i ƙari na ji zai nema kawai na yi baccin ƙarya. Daga haka na gasken ya ɗauke ni. Shi ma ya san idan ya sake nema bai yi adalci ba, haka ya danne ya yi bacci da ƙyar. Minat ma yau shiru suka ji ni. Sun kasa gane kaina kwana huɗun nan. Yanzun ba sa jira na ma. Kansu suke ma girki, in na fito a ci da mu, idan ba na ci su dafa mun wanda muke so ni da Ayan. Amir kaɗai suke kira su ci abincinsu. Suna kicin duk kusan Minat ce ta gama komai, Maisha waya take yi da Yarima. Da safen nan tana yanga tare da kashe murya. "Hello dear," cewar Maisha. "Yeah, ina jin ka." Yarima ya wani juyi saman bed tare da cewa, "I'm just missing you." Maisha ta yi wani murmushin jin daɗi, "Miss you much more, dear. Me kike yi yanzu?" "Ina kicin." "Wow, shi ya sa na ji ƙamshi?" Cewar Yarima. Kai ina wani ƙamshi a girkina na 'yan koyo. Ba wani 'yar koyo, ai Amir ya ce duk kun iya girki. Kin ga na huta. Dariya kawai Maisha ta yi sannan ya ce, "Ok, Allah ya kai mu." Suka yi sallama. Lokacin Mina ta gama komai har gyaran kicin. Ta ce, ga shi nan Maisha, ki shirya dining, ni kuma bari na yi wanka. Wa za ki yi wa wanka yanzu? Ki bari mu ci sai ki yi, ke wai ko da saurayinki a gidan nan ne. Ba kya ko fitowa falo sai kin yi kwalliya. Minat jin sharrin da Maisha za ta ƙulla mata, ta fasa zuwa ta yi wankan. Doguwar rigarta ta bari blue a jikinta da ɗan siririn gyalenta, ta ce, to mu je mu karya. Sun zauna dining kenan sai ga Amir ya ci uwar wanka kamar zai je wajen ɗaurin aure. Shadda light blue ta sha aiki, ɗinkin kamar a jikinsa aka ɗinka. Ɗas-ɗas da shi sai ƙamshi yake bulbulawa. Ya yi wani fresh, sumarsa mai yawa sai sheƙi take. Ga gemu na matasa, ɗan firit tare da saje kaɗan. Maisha ta yi dariya ta ce, gaskiya yau ka yi fa, ka fi koyaushe kyau. Amma Yarima ya wuce ka. Minat kuwa na kallon Amir sai ko ta yi sauri ta tsuguna a ƙasan dining. Ta ɓuya, gyalenta ta sa tana ta goge fuskarta, wai kar a ga maiƙo. Amir ya ce, Yarima ɗin me? Yarinya bobanki bai kai ni haske ba. Amma dai ba za ka ce baƙi ko chocolate ba ne, ka sani dai. Ga hanci kamar biro, ɗan gayu na ƙarshe. Dariya Amir ya ce, ke kika sani kuma wannan. Kamar na ga Minat a nan, Amir ya furta. Maisha ta ce tana ƙasan dining, yau aljanunta ne suka motsa. Tsoron mutane take ji. Daga na cewa za ta yi wa kwalliya da safe shi ne ta ji tsorona, ta fasa fita. Yanzu kuma tana ganin ka shi ne ta ɓuya ƙasan nan, wai tsoronka take ji. Aljanun tsoro ne suka shige ta. Dariya Amir ya tare da tsugunawa ƙasa ya leƙa, sai ko Minat ta ƙara yin ƙasa tare da ɓoye fuskarta. Ya ce, yau sai na ga me kike ɓoyewa. Ya yi kamar zai kamo ta. Ta fito da rarrafe ta miƙe da sauri ta koma bedroom. Minat ta saba da kwalliya, idan ba ta yi ba, ba ta jin daɗin rayuwarta. Wanka dai ta shirya cikin doguwar riga lace, ta yi kyau matuƙa. Sai lokacin ta fito suna ta cin abincinsu. Sannan ita ma ta zo ta zuba nata ta fara ci. Amir ya kalle ta, ya ƙara kallonta. Sannan ya ce, ba ki gaishe ni ba yau. Ina kwana? Ka tashi lafiya? Ya ce, lafiya lau. Ta ce, lafiya. Ya ce, good, kin kyauta wa kanki. Ba don haka ba, yau da sai kin faɗa wa 'yan garinku. Dariya suka yi gaba ɗaya. Minat yau ta fita zuwa Islamiyya school ɗinsu. Ta kai wani kuɗi, tana kan hanyarta ta dawowa gida da yamma. Wani saurayi matashi wanda ba shi da makusa ta ko'ina cikin dalleliyar motarsa ya dinga bin Minat ta saurare shi, amma ta ƙi. Sai da suka zo har gida. Matashin ya firgita da ganin irin wannan katafaren gida.
A ransa ya ce da gani dama kalar masu kuɗi ce. Haka yake ta kallon gidan da Minat ta shiga, da yake Islamiyyar ba nisa da nan gidan. Mai mota dai aka yi shahada ya tura ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan cewar don Allah ya kira masa waccan yarinyar. Mai gadi ya ce Minat sunanta ai, bari a faɗa mata. Ina falo muna tare da Ma'isha da ke chat sai Amir. Mai gadi ya yi sallama tare da cewa Minat kin yi baƙo yana waje wani mai jar mota. Na san wannan mai nacin ne. Amir ya ce kina ji fa, ki je maybe yayan Tsito ne. Wani haushin Amir Minat ta ji da ta rasa gane na mene ne kawai ta ce ka ce ina zuwa. Minat ta miƙe ta shiga ɗaki don ta ƙara ɗan gyarawa ta fita. Kafin ta fito Amir ya fita wajen saurayin kawai ya ce ya yi haƙuri an kawo kuɗin auren Minat shi yayanta ne. Saurayin ya ce ba komai Allah tabbatar da alkhairi. Ya shiga motarsa ya tafi yana cike da jin haushin Amir. Ko ƙarya ma yake yi oho. A ransa ya ce su je da 'yarsu don ubansu an fasa auren. Wannan abu na rufa wa juna asiri. Amir ya koma inda ya fito ya zauna ya yi mursisi. Sai ga Minat ta fito an ci uban gayu kamar za ta je dina. Amir yana ɓoye dariyarsa Minat ta wuce shi da yanga tare da galla masa harara. Ta ɗan gane shi, dariya yake mata. Ta fita tana ƙunƙuni ta ce Sa'idi ni kawai. Sai da ta je ta ga wayan ba kowa har waje ta leƙa. Mai gadi ya ce ranki ya daɗe ya yi tafiyarsa. Ina ɗaki na ji ƙarar motarsa. Ya fige ta a fusace. Ko don kin daɗe ne ya yi fushi? Su kansu masu aikin ba su ga sanda Amir ya kori baƙon ba. Minat a ranta ta ce ya yi wa kansa. Gaba ta kai ni tuntuɓen mai coge. Tana shiga falo ta zauna gefen Amir. Har ya tafi? Minat ta ce i mun ɗan yi magana sama-sama. Amir ya ce da alama kina son sa. Minat ta yi banza da shi tana latsawa sai daga baya ta ce ya Amir don Allah ka kai ni gidan ƙawata da yamma mana ka ji. Direba ɗinku me yake yi? Sister Mufi ta ce ya je ya duba iyalansa can ƙauye. Sai mun koma hutun school zai dawo. Ya Ayan ya hana mu fita sai nan da wani lokaci. Ki bari idan mun tambaye shi ko zai yarda sai na kai ki. Ok to kana gani tun safe sun ƙi fitowa, abincin ma shi ya zo ya ɗaukar musu. Na kasa gane me ke damun Mofi. Ayan kuma sai nishaɗi yake kullum cikin farin ciki. Sai wani ƙiba da kyau ma yake ƙarawa. Amir, baka fahimci komai ba? Amir shi ya san dalilin komai, Ayan warkewa ya shi ya sa yanzu angwanci yake yi su Minat ba su gane ba. Kallon Minat Amir ya yi tare da cewa ki bari ki je ki tambaye ta da kanki ki ji tunda ke ba kya gani ki ƙyale sai kin ji dalili. Ayan ne da misalin ƙarfe 5 na yamma ya shirya tsaf ya fito zai je wurin Daddy. Ni kuma na ɗan ji sauƙi haka na gyara toilet ƙalƙal tare da bedroom ɗin yana ƙamshi ta ko'ina. Na yi wanka da ruwa mai zafi na shirya cikin kaya marasa nauyi. Minat ce da Ma'isa suka shigo da sallama. Lokacin ina jikin mirror ina fesa turaruka. Ma'isha ta ce kin yi kyau Mufida. Thanks, ya kuke? Lafiya sista ba kya fitowa kamar ba ki da lafiya. Muke ganin ki. Minat ta furta. Wani kuka ne ya taho min saboda Ayan. Kullum baya ɗaga min ƙafa ko kaɗan. Na damu gaba ɗaya ya ƙi ya bari na ɗan warke ma. Minat ta ce subhanallahi me aka yi miki kuma kuka? A jikin mirror na kifa kaina ina ta kuka da shishshiƙa suna kallo na duk sun shiga damuwa. Don Allah ki faɗa mana menene me ke damunki me ya faru? Ina hawaye na ce ina so na faɗa muku amma Allah ya haramta. Ba kyau dole ba zan faɗa ba. Wai sai dai na yi shiru. Mina ta ce to wai tafiyarki ce duk ta canza. Mu ba mu gane ba. Na ce Ayan ne yake ta abu ɗaya ni wallahi ba zan iya ba. Gwara a yi asarar kuɗin gyaran jikin. Ni da na san haka ne ba zan yi gyaran ba. Sai yanzu su Minat suka gane me yake damuna. Dariya suka yi tare da cewa wannan kuma tsakaninku ne, wannan faɗan ba ruwanmu babu mai iya miki maganin abin. Sai dai mu ce a ci gaba da haƙuri kafin ki saba mu ji kin fi ma Ayan ɗin mu ji kin ma fi Ayan ɗin maita. Suna ta dariya. Na ce don uwarku ku fitar min a ɗaki tunda dariya kuka zo yi min. Ficewa suka yi suna ƙusƙus. Hajjo ce take rera waƙar ta tana gakuɗa kwalli a idonta. Tana yare iye nanaye ayyeriyalle duniya.
Hanifa da ke kusa da ita ta yi lamo a gefe sai yanzu take tunanin aure. Da can me yasa ba ta samu cikin samarinta masu kuɗi ta fitar da miji an mata aure ba. Ta zauna ta ce ita karatu sai ta yi masters. Yanzu ko mijin ma ta fito da shi, wa zai mata kayan ɗaki? Miƙewa ta yi ta bar wajen Hajja ta koma ɗakinsu inda ta tarar da su Minal tare da su Sajida. Sun yi jugum-jugum suna tunani. Kallon sai ta ce, ya aka yi ne ‘'yan mata? Minal ta ce, ke dai bari. Wai yanzu Abi ya zo duk mu cire layin wayarmu mu ba su, har da masu kwamfuta kowa ya kawo tasa. Wai za a siyar a siya mana. Wai za a siyar a siya mana ƙanana irin su ɗaga-ni-gara har da wata waya ɗaga-ni-gara kuma. I mana, tana nan wata mai uban nauyi 'yar China ko kyamara babu. Yanzu ɗan danna wayar ma da muke tana ɗebe mana kewa karɓe su za a yi. Ƙwarai kuwa, don har ƙwace ta 'yan mazan gidan nan tare da sauran yara kaf za a siyo kayan abinci mai yawa wanda zai ɗan daɗe ana ci. Abi kullum suna fita neman aiki duk tsufansu amma ba a dacewa. Khalil ne ya fito daga wanka ko basilin babu a ɗakinsu. Ɗakin su Hanifa ya shigo da gajeren wandonsa. Kai, ku miƙo min basilin na lafta a jikina. Sajida ta ce, kamar ka da shafa basilin, to ya zan yi? Kawai a bani na lafta haka. Ku ne an ce ku samu aiki kun ƙi, ai da mun huta. Khalil ya ce ba ki da hankali. In mutum ya yi aikin ma, ai sai abin da Hajja ta ce wallahi akan na yi wannan tsohuwar ta dame ni. Gwara na bar gidan nan na koma gidan friend ɗina. Hanifa suna dariya ta ce na yi mamaki da yanzu kowa baya raga wa Hajja. To ko da ma wani tsafin nata ne a can gidan ta binne su ne. Ita ta sani, ai ga shi tun ba a je ko'ina ba sun jawo mana muna gane kuranmu gaba ɗaya me ya fi gabaki ɗaya me ya fi zaman lafiya daɗi. Amir tun wuri ya shiryu ga shi ya huta. Allah sai ya zare shi a jikinmu suka kore shi. Ashe gata suka yi masa. Aikin banza ni da ma ni suka kora wallahi da wannan wahalar. Khalil sai masifa yake yi yana shafa mansa a ɗakin ya gama sannan ya ce, to ku ban aron kum. Minal ta ce kum ɗaya tal ne a gidan nan na Umma da ta zo da shi a jakarta. Shi yake yawo a gidan nan kowa da shi yake taje kansa mata da maza. Bari na karɓo maka. Yanzu wannan sumar da na tara ta common kum babu bare man gashi da sauran kayan gyaran ta. Ai kamar mahaukaci ma zan dawo soon zan je wajen mai aski. Dole na sauke ta. Sajida tana dariya ta ce haba gayu tana ma kyau. Gyara ne ya sa yanzu da babu za ki gani. Very soon dole ina ji ina gani na sauke ta. Gaskiya Ayan bai da mutunci Allah wadaransa da ya kore mu akan shegiyar Mufidan nan. Khalil ya ce a lalle ba ku fara nadama ba, me ta yi muku? Yanda haka kawai muke biye wa su Abi da Hajja muka sa su a gaba musamman ku. Ayan kowace shara shi ake turawa tun bai san ƙasar nan ba. Hajja ke tura masa asiri tun muna yara har muka girma. Ki tuna takurar da aka yi masa shi da ubansa. Kalli matayen da aka sa ya aura kuma aka sa ya sake su. Kalli irin yadda ake nuna masa shi da ubansa ko maƙiyinka. Ai ba ka yi wa haka ba. Bare ɗan uwa na jini. Allah wadaran Hajja mai zuciya kamar ta Fir'auna. Ɗanka da jikanka ka jefa su a wani hali. Duk saboda son kuɗi. To mu ba irin ku ba ne Sajida. Shekaran jiya dukkanmu maza muka zauna muka tace tare da tankaɗa muka yi rairaya. Mun yi lissafi ya ɓulle daidai don haka mu maza duk mun tuba. Wallahi Allah ya ganar da mu gaskiya. Kuma Ayan ba shi da laifi ya ma yi ƙoƙari ya yi biyayya. Yana da damar da zai tattara su koma ƙasarsu amma ya zauna da mu yana shan baƙin ciki. To mu dai yanzu ma istighfari muke yi. Ko mu nan an ce miki Hajja haka za ta bar mu ba tare da ta asirce kowa ba. Tunda ta yi wa ɗanta da ta haifa, wa za ta ƙyale kuwa? Uwa fa guda, yanzu kalli inda su Momi suke mata rashin kunya. Kin san kuwa asirinta ne ke ta karyewa zai tonu? Ga mu don mu ma mun gano gaskiya ne da ai ba mu gane ba. Musamman ku mata masu ƙaramar ƙwaƙwalwa. Mu dai sai Ayan da Mufida Allah ya bar mana Anty Mufi sai Mufi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.